Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, da inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar African Best Tube. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Fetta kashi na 14. Zaune take a falo, bayan wasu mintuna tana duba agogo. Ana sallar isha'i ya fita. Gashi 11:30 bai dawo ba. Ba rashin dawowarsa ne ya dame ta ba, baccin da ya dami idonta ne. Kar ya dawo yana knocking ta yi bacci. Duk ƙoƙarin ta kar ta yi bacci sai da ya ci ƙarfinta. Ƙarfe 12:15 na dare ya shigo gida. Ransa a matuƙar ɓace, kallo ɗaya zaka masa ka san a gajiye yake. Masu gadi ma sai da ya balbale su ba su buɗe gate da wuri ba, haƙuri suka shiga bashi. Knocking ƙofar yake Fetta sam bata ji ba, ta yi nisa a duniyar bacci. Wani duka ya kai wa ƙofar kamar za ta ɓalle, da ta katako ce ba abin da zai hana ta ɓallewa. A firgice ta miƙe, leƙawa ta yi jikin ƙofa, shi ta hango ya haɗe rai kamar hadarin gabas. Ta buɗe tamkar zai bi ta kanta ya shigo falon. Kallo ɗaya ya mata ya ga alamar daga bacci ta tashi. Ƙasa ya faɗa yana jin tsaki. Bacci ma lafiya ne har ya wuce ya dawo. Gab da ita ya tsaya, ƙirjinta ya shiga bugawa, bata ɗauka ya ji ba. Kanshi ya haɗa da nata ya gwara da ƙarfi, ta yi baya ta faɗa kan kujera cike da azaba. Komai na falon double take ganinsa. Suraj ba sa'an wasan yarinya ba ne, wallahi kika ƙara min rashin kunya sai na bambance miki tsakuwa da aya. Ya wuce ciki yana huci. Hannu ta sa ta dafe goshinta da ke zugin azaba. Allah ya isa na mugu, ta faɗa tana hawaye. Tukur, you must pay for this, wallahi bashi ka ɗauka, babu wanda ya isa ya shiga trap ɗin Suraj Sa'id ya kwana lafiya, ya faɗa yana cukwikwiya riga da ya cire, ya jefar da ita cikin basket tare da fuskar da iska. Toilet ya shiga ya watsa ruwa, cikin minti 5 ya shirya, singlet da boxer ne a jikinsa. Ya fito hankali kwance, ganinsa ta yi saurin sunkuyar da kai, marar kunya, ta faɗa a ranta. Taso ki yi aikinki, ya faɗa da umarni. Ita sam ta manta da zancen wani tausa. Kamar ta fasa ihu ta miƙe ta bi bayansa. Goshin still yana azaba. Kan gado ya kwanta ya miƙe ƙafa, ya sa hannu ya lallaɓo kansa saman filo. Fetta tunanin yadda za ta ɗaura hannunta kan jikinsa take. Ƙato a gabanta sanye da boxer da singlet. Ta ga tausa ana yi ko sanye da kaya. Jikinta bai taɓa haɗuwa da namiji ba. Oya start, ya daka mata tsawa. A hankali ta ɗaura hannunta kan ƙafarsa tana runtse ido. Laushi da taushi da ya ji ya saka shi jin zirr, bai taɓa tunanin zai ji hannunta haka ba. Ya san masu aikin wahala wannan hannunsu tauri yake. Bata fara ba kuma bata ɗauke hannunta ba. A tsawace ya ce, za ki fara ko sai na yi bal da ke? A hankali ta fara masa tausa, cinyarsa ya nuna mata alamun har nan za ta yi. Ta rintsa ido tana cije baki ta shiga yi. Lumshe ido ya yi sakamakon saƙon da tausar ke aikawa gangar jikinsa. Ba zai iya misalta yanayin da yake jinsa ba. Gajiyar da ya tattaro a hankali take barin jikinsa, wani ƙarfi na sauko masa. Fetta har ta fara gajiya bai ce ta daina ba, sai ma ƙara lumshe ido da yake. Tsayawa ta yi ta huta, ya buɗe idonsa ya zube kanta. Sai da ta tsargu da irin kallon da yake mata. Ba shiri ta ci gaba, da hannu ya mata alama ta daina ta je ta kwanta. Hamdala ta yi a ranta ta nufi ƙofar fita. Dawo ki kwanta nan, ya faɗa yana jefo mata bargo. Cike da mamaki ta ɗauka ta shimfiɗa ta kwanta. A yadda ta lura da shi yana matuƙar son a girmama shi, baya son raini. Ta kawar da tunanin ta gyara kwanciyar da bacci ya ɗauke ta. Suraj tuni ya manta duk wani ɓacin rai, bacci ya ɗauke shi. Ƙarfe 9:30 na safe Fetta ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga ta atamfa. Ta yi kyau sosai, ƙamshi mai daɗi na fita daga jikinta. Ta haɗa breakfast, yam balls da sauce, sai kunun gyaɗa. Ta gyaran gidan, ta saka turaren wuta, ta dawo falo ta zauna tana game da wayarta. Har lokacin Suraj bai tashi ba. Ya farka da sunan Allah a baki, sosai ya ji daɗin baccin jiya. Cikin minti 20 ya yi wanka ya shirya. Kamar ko da yaushe ƙamshin turarensa ya sanar mata da fitowarsa. Da kallo ya bi falon, komai tsaf.
Yana ƙamshi. Akwai tsafta, ya ce wa kansa. Saɓanin Bilkisu da yake zaton tun da ta zo gidan bata taɓa ɗaukar tsintsiya ta share ba. Duk lokacin da zai dawo kaca-kaca yake tarar da gidan, har ya tafi ba za ta gyara ba, sai wani lokaci idan ya umarci masu aiki su gyara. Hakan ya ƙara mishi ƙyamatarta. Shi mutum ne mai tsananin son tsafta. Mata a gyara, a dinga tsafta da kula da gida. Tsafta na ɗaya daga cikin abin da ke jawo hankalin ɗa namiji. Ina kwana? Ta gaishe sa ba tare da ta kalle shi ba. Lafiya, ya amsa tare da kafe ta da ido yana nazarinta. Ya kawar da kai ya nufi dining area. Yana buɗe warmer ƙamshi ya daki hancinsa. Ko shakka babu ita ta girka, ba haka na masu aikin gidan yake ba. Ya ci yambal da sauce ɗin da yawa, ya masa daɗi sosai, but za ka rantse bai masa ba. Bai nuna wata alama da ya yi daɗi ba. Bata damu da yabonsa ba in dai ba zai faɗa mata baƙa ba. Ya gama ci ba tare da ya bi ta kanta ba ya yi ficewarsa. A ranta ta ce a gayas idan yana gidan sam ba ta samun sukuni. Zaman shiru ya ishe ta, TV ta kunna ta kamo tashar Arewa 24 ana kwana 90, ta mai da dukkan hankalinta kan kallon. Suraj gudun kar Hajiya ta zargi wani abu ya sa ya kai lokacin nan ba tare da ya koma Lagos ba. Yana son nisanta kanshi da Fetta. Zuciyarsa sau da yawa takan ce masa ba ajinka ba ce, baka dace da ita ba, mata duk halinsu ɗaya. Wannan tunanin ke ƙara sa baya son ta kusa da shi. Ni fa mama, wallahi ba zan iya zuwa na ga wata a matsayin matar Suraj ba, zan iya shaƙe ta, Bilkisu ta faɗa tana cika tana batsewa. Anti Jummai ta ce, ke dalla, ba cewa kika yi za ki iya zama da kishiya ba? Na faɗa ne cikin giyar so. Haka za ki daure mu tafi idan kina so komai ya tafi daidai. Hijab ta zura tana tunzura baki. Bayan sun gaisa da Hajiya ta ce za ta je su gaisa da Fetta. Ba sallama ta shigo kamar an jefo ta, da kallon rashin sani ta bi ta. Tana zagaye falon ta ce, abin aro baya taɓa zama naka, komai daɗewa mai shi zai karɓa. Baiwar Allah, ban gane ki ba. Shu'umin murmushi ta yi ta ce, ‘yar uwa, masoyiya kuma mata a wurin Suraj. Fetta ta yi murmushi ta ce, sannu da zuwa. Zauna a kawo miki ruwa. Ba zama ya kawo ni ba, na zo na faɗa miki ki fara shirya barin ki gidan nan, wa'adinki ya kusa. A sauka lafiya, Fetta ta faɗa tana gyara zamanta kan kujera. Ta faɗa ta ɗauki remote tana ƙara sautin murya. Bilkisu rai a kufule ta fita tana faɗin, zan yi maganin ki a lokacin da kika tsinci kanki waje. Fetta san maganganun Bilkisu ba su dame ta ba. Da ta san yadda ba ta ra'ayin Suraj da bata wahalar da yawun bakinta ba. Ita kanta zaman jiran ranar rabuwarsu take, ta san tana zuwa. Anti Jummai labarin ƙarya da gaskiya take faɗa wa Hajiya Tumba, wanda rabi akan Bilkisu ne har da cewa ita ce Amira a islamiyyarsu. Hajiya sauraron ta take, tuntuni ta harbo jirginta. Suraj ne zaune gaban Hajiya yana matsa yatsun ƙafarta. Tun yana ƙarami yake haka. Cikin kwantar da murya ya ce, Mama, gobe nake son komawa Lagos. Na bar ayyuka da yawa. Allah ya kai mu. Ya shige maka gaba, amin. Wani hanzari ba gudu ba, da Fetta za ka tafi? A'a, a nan zan bar ta. Kafin na kimtsa na samar mana babban gida. Ya zuba ƙarya kar Hajiya ta tilasta mishi tafiya da ita. To shikenan, Allah ya tsare kai ba da nasara. Amin mamana, ya amsa cike da farin cikin gobe zai harba. Ya yi nisa da Fetta, nisan da za ta gaji da jiransa ta koma gidansu. Tana toilet tana wanke inners ɗinsa da ya cire yau, sai ɓata rai take, ƙato da shi sai an wanke masa. A hanger da ke bayin ta shanya ta fito, zaune ta tarar da shi kan gado yana cire safa. Sannu da zuwa. Bai amsa ta ba, ya ci gaba da abin da yake. Miskilanci da jin kai kamar ɗan sarki, ta faɗa tana murguɗa baki. Kwanciya ta yi kujerar falo ta rintsa ido tamkar mai baccin gaske. Ya gama shirinsa ya fito, kallo ɗaya ya mata ya san ba baccin gaske take ba. Dariya ta bashi yadda ta wani matse ido, unfortunately suna rawa. Ke tashi, mm ta faɗa tana wani gyara kwanciya. Za ki tashi ko sai na zabga miki mari? Ni za ki raina wa hankali? Da sauri ta buɗe ido, har abada ba za ta manta marin da ya mata ba. Ba ta so ko a mafarki ya sake. Ya yi gaba ta bi bayansa tana haɗe rai. Yau da wani salo ya zo, har bayansa ya juya ya ce ta mishi tausa kamar wata baiwarsa. Maganarta ta fito fili baki da bambanci.
Ba ki da bambanci da baiwata. A banza zan zauna ina ciyar da ke, ki ci ki ƙasar ki yi bacci ba tare da wani aiki ba? Kin sha ƙarya, kin ƙara wa kanki, kwana za ki yi kina yi. Idonta ya rini kamar za ta yi kuka, cike da mugunta ta shiga danna cinyar shi, hannunsa ya ɗaura saman nata. Wani yar ta ji tana ƙoƙarin janyewa ya matse shi cikin nashi, sai da ta yi ƙarar azaba ya sa ɗaya hannun ya buge bakin. Jikina an faɗa miki na wahala ne? Na miki kalar mai son wahala? Ta yi shiru, hannunta ya ƙara matsewa cike da mugunta. Ta shiga girgizar kai ya sake ta. Oya, ci gaba. Hannu ta shiga yarfawa ta tsala ihu, "Wayyo hannuna ya karye!" Zaka rantse da gaske take, nan kuwa so take ya bar ta ta kwanta. Ta bashi tausayi yadda take ihun azaba. Da hannu ya mata alamar ta masa shiru, ya san ba karyewa ta yi ba, but ya ɗauka targaɗe ne. Rub ya ɗauko jikin madubi ya kama hannun ya shafa yana ja, sai ihu take kamar da gaske. Ta cika masa kai, sam baya son hayaniya. Dan kwalin kanta ya fisge, gashi ya zubo gadon bayanta. Tubarakallah, ya faɗa a ransa, bai taɓa ganin mai tsawon gashinta ba sai a ƙasashen Turai. Kamo ta yayi ya manna jikinsa, ƙamshin turaren da ke dukar mishi hanci yana saka shi a wani yanayi. Ɗan kwalin ya sa ya ɗaure bakinta, ya raba jikinsa da nata, ya ci gaba da jan hannun sai da ya yi ƙara, ya kwance bakinta, ya mata alama da hannu ta je ta kwanta. Ya kashe wutar ɗakin ya kwanta yana jan tsaki, ihunta ya saka mishi ciwon kai, ya ƙosa gari ya waye ya tafi ya huta. Suraj ya haɗa abubuwansa na amfani don zai jima bai dawo ba. Tana zaune falo ya fito janye da trolley. Suit ne a jikinsa da suka yi matuƙar yi masa kyau. Kallo ɗaya ya mata ya kawar da kai, a ransa yana jin kallo na ƙarshe ne ya mata. Ganinsa da trolley ya tabbatar mata tafiya zai yi. Daɗi da farin ciki ne ya ziyarci zuciya da ruhinta. Yaronsa ya shiga ya ɗauki trolley, shi ma ya bi bayansa. Sashen Hajiya ya nufa ya mata sallama bayan ya ajiye mata maƙudan kuɗi. Ta ƙara jaddada masa ya dawo ya ɗauki Fetta, ya amsa da to. Shigarsa jirgi ya ji tamkar an sauke masa dutse dala. Ya kwantar da kansa jikin kujera yana jin annashuwa. Ta ɓangaren Fetta, sashen Hajiya ta nufa. Su'ad da ƙawarta Taslim ne a falon, sai harare-harare suke da yaɗa habaici. Bata bi ta kansu ba ta shige ciki. Hajiya bata mata iyaka da ko ina a gidan ba, ta ce a duk lokacin da ta zo bata same ta babban falo ba ta ƙarasa ciki. A falon sama ta tarar da ita, cike da fara'a ta ce, "'Yata." Da ladabi ta gaishe ta ta amsa. Bowl na apple ta miƙa mata. "Gashi ki ci." Ta girgiza kai. Ban san sai yaushe za ki saki jiki da ni ba. Ki ɗauke ni tamkar mahaifiyarki. Allah na ƙoshi ne. Ko har kin fara kewar mijin naki?" Cike da kunya ta sunkuyar da kai. "Allah sarki Hajiya, if only kin san irin zaman da muke," ta cewa kanta. "Allah ya haɗa kanku ya ba da zuri'a ta gari." Addu'o'in Hajiya sam ba ta jin daɗin su. "Ina kai ina auren Karima, yarinyar da take tamkar karya a kan bin maza," mahaifiyarsa ta faɗa. "Goggo ki fa yi min shiru, ni fa ba na son haɗa zuri'a da Yalwa, ba mutuniyar arziki ba ce, shi ma Sulan ba a bar sa a baya ba. Ka cire auren Karima a ranka." "Goggo, ko don zumunci." "Idan zumunci ne, ga yaran Hajiya Tumba, ka je ka zaɓi ɗaya a cikinsu. Ba na son harkar tsiya da tambaɗewa." Shiru ya yi cike da takaicin halin uwarsa. Ya tabbata da iyayen Karima na da arziki tuni za ta amince da zancen auren ba tare da ta duba halinta da na iyayenta ba. Goggo ta daɗe tana wa Bello sha'awar auren Su'ad ko Safina don su ma su ɗanɗani arziki. Ta jima sashen Hajiya tana bata shawarwarin zaman duniya da zaman aure kafin ta koma sashen Suraj. Banɗaki ta nufa ta yi alwala ta gabatar da sallar azahar. Ta miƙe tana folding sallaya. Idonta ya kai kan kuɗi masu yawa saman gado. Ta zaro ido, bata taɓa ganin yawansu ba. Takarda ta gani a saman su. Ta ɗauka ta karanta. "Assalam, na san kin san bana son aurenki. Zaman mu a inuwa ɗaya ni da ke ba zai taɓa yiwuwa ba. Bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne, kamar yadda babu haɗin kifi da kaska. Zuciyata ta kasa amsar ki matsayin matata. Bana jin son ki ko kaɗan a zuciyata.
Zan nisanta kaina da ke. Na san kina so na, ina baki shawara ki cire ni a ranki. Idan kika gaji da jira na, ki koma gidanku kafin na aiko miki da takardarki. Ga kuɗi nan, na san za su ishe ki kafin lokacin da hakkinki zai sauke a kaina. Na san kina so na ya tsaya mata rai, ya baƙanta zuciyarta. A fili ta furta, "Ni Fatima Muhammad sai na nuna maka bana son ka, bana ƙaunar ka, bana son kasancewa tare da kai." Jirgin su na landing direbansa na garin ya iso. Ba ɓata lokaci ya karɓi luggage ɗinsa ya saka a mota, shi ma ya shiga. Direba ya ja zuwa Victoria Island, unguwar da Suraj yake. Rigar sama ya cire ya zauna yana huce gajiya kamar wanda ya yi tafiyar mota. Cikinsa ya yi kuka alamar yunwa. Hanzari bai bar sa ya yi breakfast ba. Yaronsa ya kira ya ce ya yi masa order chips da egg sauce. In less than 30 minutes aka kawo. A plate ya zuba ya fara ci, sam bai masa daɗi ba. Wayarsa ya ɗauka ya kira Kamal, yaronsa. "Ina ka siyo chips ɗin nan?" "Wurin da aka saba siyowa." "Ƙarya kake, it tastes different." "Wallahi sa a can na siyo." Ya kashe wayar yana cewa sun ɓata abincinsu. Haka ya cusa ba don ya ji daɗin shi ba sai don yunwa. Girkin Fetta ya fara tasiri. Mata a zage wurin iya girki, yana da matuƙar muhimmanci a zamantakewa ta aure. Yana ƙara miki kima a wurin miji da hana miji cin abincin waje. Ya ji inda ba girkin ki ba, ya ji idan ba girkin ki ba, ba zai iya cin na kowa ba sai dole. Fetta tattara kuɗin ta yi da takardar ta buɗe durowa ta saka. A ciki ta ga wani ɗan ƙaramin littafi. Hakan nan ta ji tana son ganin rubutun da ke ciki. Idan sirrinsa ne da baya so kowa ya gani fa, zuciyarta ta ce mata. Ta mayar ta ajiye, ta rufe durowa, ta nufi falo ta kunna kallo. "Aikin malam ya ci, ya Suraj ya tafi Lagos ya bar Fetta," Bilkisu ta faɗa cike da farin ciki. Anti Jummai ta washe baki ta ce, "Dama Aminiya ta ce aikinsa tamkar yankan wuƙa yake. Na yarda, yanzu Hajiya za mu yi ƙoƙarin cusa ma ƙiyayyarta taya. Kawo kunnenki," Anti Jummai ta raɗa mata. Suka yi dariya suka taɓe kamar ƙawaye. Hajiya ta ce Su'ad ta je ta taya Fetta kwana. Rai bai so ba ta shiga sashen. Fetta bacci take ji but tsoro ya hana ta, ba za ta iya kwana ita kaɗai ba. Ganin su Su'ad ta ji daɗi, bata tanka ba ta wuce cikin ɗaki ta hau gado ta fara waya. Tana kashe murya daga ji da saurayinta take. Fetta bata bi ta kanta ba, ta yi shimfiɗi a ƙasa. A cikin minti 5 bacci ya ɗauke ta. Da asuba ta tashi Su'ad, tsaki ta mata ta ƙara gyara kwanciya. Sallah ta yi ta zauna tana karatun Ƙur'ani har gari ya waye. Ta yi wanka ta shirya ta gyara gidan ta saka turaren wuta. Tea da bread ta sha, dama ita ba gwanar cin abinci ba saboda Suraj take girki. Har lokacin Su'ad bata tashi ba. Ita ma bacci ne da ita kamar yayanta, Fetta ta faɗa. Wata zuciya ta ce mata me yafi ransu ba su da wata damuwa. Kiran Yasmin ya katse mata tunani. Ta yi receiving, da sallama ta amsa tana faɗin, "Na yi fushi, kin nuna dai ba kya son zumunci da ni." "Ba haka ba ne." "Haka ne mana, yi aure ba sanarwa? Haba Fetta, aure ne ya zo a bazata. Na miki uzuri, Allah ya bada zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. To yaushe za ki zo?" Ta faɗa ba tare da ta ce amin ba. "Gobe insha Allah, ki turo min address." Okay, suka yi sallama ta kashe. Suraj duk abincin da ya ci baya jin daɗin sa, ya rasa dalili. Yaronsa restaurant kusan huɗu ya je ya yi masa order abinci, but duka ya ce ba su da daɗi. Sai faman masifa yake masa. Mota ya shiga da kansa ya je best restaurant na garin. In dai abincin ne babu wanda ya kai su iyawa. Manyan mutanen garin da baƙi a wurin suke cin abinci. Ya yi order fried rice da chicken, spoon ɗaya ya ci ya ji ba daɗi. Tashi ya yi ya bar abincin cike da takaici. Yawwa ya siya ya sha ya nufi kamfaninsa na siyar da motoci cike da tunanin why kowane abinci baya jin daɗinsa, which is unusual. Ko asibiti zai je a duba sa, maybe daga laifin bakinsa ne. Su'ad ta taso tana miƙa. Dining area ta nufa ta ga wayan babu breakfast. "Ina breakfast?" ta tambaya tana bin Fetta da wani shegen kallo. "Kin bani ajiya ne? Ki shiga kicin ki dafa. Baki isa ki zo gidanmu ki raina mana hankali ba. Yadda kike da iko da gidan haka nake da shi." Matar Yas. Baki isa ki zo gidanmu ki raina mana hankali ba. Yadda kike da iko da gidan haka nake da shi. Gidan mijina ne. Wallahi ba da jimawa ba za ki bar gidan nan, ta faɗa a kufule ta fice.
Faɗawa ta yi jikin Hajiya ta fashe da kuka, ta ɗago ta tana tambaya lafiya. Matar ya Suraj ce ta hana ni breakfast. Na shiga kicin zan girka, wai sai na fita. Na je na yi aure ba yawon banza ba. Hajiya ta san ƙarya Sa'ad take, ta yarda da hankalin Fetta, ba za ta taɓa yin haka ba. Kash, masu sauraro, za mu dakata a nan sakamakon lokaci ya karato mu, sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba domin jin yadda labarin zai kasance. Tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa.